Mata fatan Ubangiji Allah shi ba ka ta miji nagari.
Amin. Amin.
Wallahi na dai haɗa ma.
Ai ni abin da ban gane ba.
Mallam Ayuba.
Na'am.
Ni ho ba zakkowa nan ni yi ku tasa ni ku min ɗin mumuwa ba. Ni yanzu abin da na taho son na kai ka gwada min gidan su Zallasiya. Tunda dai Allah ya sani ya kawo kuɗin ga, ai ni aka jira. Mu tahi in Allah ya kawo daidaito tsakaninmu. Ai abin ga a wuce wuri kuka.
Malam Sani, ni zan raka ka gidan su Zallaziya?
To me a ciki?
Wallahi ba za a yi wannan ɗanyen aikin da ni ba.
Nan ne ka faɗa min ka ce armenta ya mutu. Ba ta da miji. To mi Allah yi na in na ce ina armenta.
Malam Sani, shin mantawa ne ka yi kana da cuta mai karya garkuwar jiki?
To mi kawon gaba tuma. Kai ni lahiya talau. Ko da an kai min gwajin farko an ce lahiya talau shi kuma ni gar nake jin kaina ne an kai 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 in ka nemi kwatance yi min kwatance, in kuma hasada kaka son ka gwada min, to gwada min hasada, ni kuma in gwada maka na san hanya.
Ai ko me za ka faɗa, Malam Sani, sai dai ka faɗa, amma ni ba zan nuna maka hanyar gidan su Zallaziya ba sai na tabbatar an game maka gwaje-gwajenka, an tabbatar ƙalau kake, sannan zan nuna ma. Amma ina, ba da ni ba.
To yanzu ka gwada min wa kake. To bari in faɗa ma. In Allah ya so ina biɗo gidan kuma ai armen kana kallo babu yadda ka iya. Ko ka saka hannunka ko ka sa, insha Allah wallahi sai an yi abin nan.
Eh, ai ni dai na gaya ma, saboda ba zai yiwu in sa hannuna a ciki ba a ce da sa hannuna na shiga cikin wannan al'amarin aka yi shi haka ba.
Wallahi tun da ka ce baka kai ni, to ina ko baka ka mamaki. Kana zanna zaka gani na biɗo gidan da kaina. Wallahi sai dai Sai dai hasada ta kashe ka wallahi.
Na gaya ma haka kawai. Kawai zan kai ka wajen wata Zallaziya haka kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya tana ciki ne?
To, daman ke ce kike sallama?
Eh, Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Hajiya, daman zuwa ne da baki haƙuri. In wani abin Zainabu ta yi, kin san ɗan yau ba a shaidar shi. Dan Allah Hajiya, ki yi haƙuri. Ko menene, wallahi ba za ta ƙara yi ba. Domin idan kuka rabu da mu, Hajiya, mun shiga uku. Waye zai taimaka mana a unguwan nan? Gashi kin ga mun shaƙu da Amira yake.
Don Allah kin ga dakata haka. Shaƙuwarku da Amira ba ku da haɗi da ita. Don haka ku cire ta daga ranku. Maganan ma in yi haƙuri bai taso ba. Don na ga take-taken ku ke da ‘yarki yana ƙoƙarin wuce gona da iri. Don haka ba ku ba gidana.
Hajiya, har yanzu ban san me muka yi muku ba. Dan Allah, ki gaya mana, kin ga sai mu kiyaye. Amma dan Allah, kada ki ce babu mu babu ku, Hajiya.
Maganan ma in yi haƙuri bai taso ba, kawai ki tashi ki bar min gidana.
Hajiya, ki yi wa Allah, kar ki mana haka, dan Allah.
Yau nake jin maita, wai ni kaɗai ce a unguwan ku? Je wani gidan mana.
Oyoyo, Amira, Amira, na yi kewarki. Kin kewa mu ko?
Kin ga magajiya, babu wata yaudara zaki min, ba ni ƴata kafin mahaifinta ya dawo, ba ni ƴata.
Ban taɓa ganin inda aka yanke wa mutum hukunci akan abin da bai san yayi ba.
Magajiya, na gaji da jin wa'innan maganganun naki, dan Allah ki tashi ni ki bar min gidana.
To, Hajiya, Allah ya baki haƙuri. Amin.
Kin ga wancan mata? Maiya ce. Kina ji na? Kar ki ƙara zuwa kusa da ita, kan ma ki ƙara zuwa gidan su wasa.